Billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa sallallahu wa barik wa akrim ala nabiyina al-Mustafa wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa man tabi'ahum bi ihsan ila yawmiddin. Amma ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Masu kallon mu da sauraron mu, muna muku barka da warhaka, barka da sake saduwa da mu a cikin shirinmu na Tilawa Online TV. Shiri ne da yake kawo muku abubuwa wanda suke inganta rayuwa da addini da kuma abubuwan da suka shafi lafiyar jikunanmu. Muna roƙon Allah Subhanahu wata'ala ya warkar da mu, ya ba mu lafiya da zaman lafiya, ya tabbatar da mu a cikin alkhairi, ya kare mu da dukkanin sharri. Amin summa amin. Cututtuka da magani. Babu yadda za a yi a samu magani sai an yi bincike. Babu yadda za a yi a warke daga ciwo sai an yi magani. Wannan ka'idar haka take. So ya zama wajibi a duk lokacin da aka ce ga magani, sai an jaraba magani ake samun dace. Bahaushe ya ce shi jirgin sama shi kanshi da jarabawa ya tashi. Amma inda za a ce kaza, ka ce kai na gwada na gwada, a ce kaza, to mutum zai ta zama da ciwo. Shi magani dace ne, sai kai shekara 10 kana magani baka san inda zaka dace ba, baka san katarin maganin inda yake ba. To Allah shi warkar da marasa lafiyar mu. Matsala guda biyu. Waɗannan matsaloli suna ɗaya daga cikin abubuwan da suke dunguzama, suke tada ma mutane hankali. Musamman ɗaya daga ciki, idan aka ce mutum yana da wannan ciwon, to za ka ga aure ma ba zai iya yiwuwa ba sai da mai irin wannan lalurar. Kamar HIV, kaga wannan ba za ki aure ba sai kina da mai HIV. To ita ma wannan ciwon za ka ga in dai aka gwada mutum aka ce yana da shi, to za ka ga ba zai iya auren mace ba, ya sani sai ya gaya mata, ko kuma ita ma tana da irin matsala, ko kuma ita tana da matsala, tunda matsala ce ita ma da ake ɗaukar ta in dai aka yi aure. Ita ce matsalar hepatitis B, maganar ciwon anta. Matsala ce wadda takan damu mutane, musamman mutumin da zai iya barin ƙasa ko zai tafi karatu wata ƙasa. Tana ɗaya daga cikin cututtukan da ake gwadawa. Idan aka gwada, ba za ka barka ka je wannan ƙasa ba. Cutar tana ɗaya daga cikin abin take daƙile mutum wajen neman aiki ko ɗauka aiki. Akwai kamfanoni da dama a nan cikin gida da wajen gida wanda idan za su ɗauke ka aiki sai an maka gwaje-gwaje. To har idan aka gwada aka kana da hepatitis B, ciwon anta, zai iya kawo maka tasgaro na wajen daƙile ka, ba za a iya ɗaukar ka wannan aikin ba. Wannan cuta tana ɗaya daga cikin abubuwan da yake zamantowa mutum zai ci gaba da rayuwarsa yana aikace-aikace. Za ma ya zai zuwa asibiti a gwada shi a ce ya ci gaba da harkar shi, ko magani ba za a ba shi ba, amma kuma tana nan. To wannan shine muke ƙalubalantar likitoci a nan. Ita cuta an tabbatar da ita, to ya kamata a daƙile ta ne a yi magani. Duk da dai ilimin faɗi gare shi, ba za mu yi shishigi ba. Allah ya warkar da mu. Ga masu fama da wannan cututtuka da zan ambata guda biyu, na farko shine ciwon anta, hepatitis B, na biyu shine ciwon ƙoda. To duk mutumin da yake da waɗannan matsaloli, ga wasu 'ya'yan itatuwa ko garin 'ya'yan itatuwa ko garin sake-sakin itatuwa, a haɗa su guri guda, a daka su su zama gari, a riƙa ɗiba ana jiƙawa a cikin ruwa ana sha, ko kuma a riƙa kwaɓawa da zuma ana ci. In Allah da duk mutumin da yake da waɗannan cututtuka, duk inda kai wata ɗaya, wato kwana 30, za ka rabu da wannan matsala. Yawwa, waɗannan cututtuka guda biyu, Allah da aka yi amfani da wannan magani za a rabu da su. Na farko za a samu wato garin sassaƙen ƙirya, garin sassaƙen ƙirya. Sannan za a samu garin sassaƙen wato marke, garin sassaƙen marke. Sannan za a samu garin 'ya'yan bagaruwa, 'ya'yan bagaruwa. To za a daka su su zama gari. Waɗannan garurruka guda uku su za a haɗa. Sassaƙen marki, wato marke, in aka sassaƙo shi za a busar da shi sai a daka shi ya zama gari. Ƙirya sassaƙenta in aka ɗebo za a busar da ita, a daka ta ta zama gari. Bagaruwa akwai 'ya'ya a cikinta in an ɓare. Waɗannan 'ya'yan su za a samu a daka su su zama gari.
Sai a haɗa su guri guda, abubuwa guda uku nan, sai a juya. Idan aka juya, ya danganta ga yanayin yawan da ka samu, amma duka adadin ɗaya ne. Wanda ba zai zo adadi ɗaya da su ba su ne 'ya'yan bagaruwa. So idan aka haɗa su aka dake suka zama gari, za ka riƙa ɗiba cokali ɗaya babba a zuba a cikin ruwa kofi ɗaya. In ya jiƙa minti 15, sai ka ɗauka ka riƙa sha da safe bayan ka ci abinci. Idan ya zamanto kana shan zuma, za ka iya ɗiba ƙaramin cokali na garin maganin, sai ka samu wani guri ka zuba shi, sai ka ɗebo zuma cokali 2 babba, sai ka kwaɓa wannan garin, sai ka riƙa ɗiba kana ci. To dukkan wanda ka yi a ciki zai yi insha Allahu rabbi. In ba ka shan zuma, ka jiƙa. In kana shan zuma, kana iya yi. Suka ce duk inda kai wata ɗaya, in Allah da kana wannan, ka ƙara zuwa a je a yi maka test na abin da ya shafi hepatitis B, za ka ga mamaki da yardar Allah. Fatanmu shine a jaraba a haɗa. Idan kuma aka haɗa aka ga an dace ya yi, an samu abin da ake so, an samu biyan buƙata, to sai a sanar da al'umma annabi su masu gwada. Wannan shine babban roƙonmu da fatanmu a gare ku. Kar a manta da subscribe da sharing da comment da danna ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu. Muna muku fatan alkhairi. Ma'assalam.